Duk wannan tashin dala da wata masifa da ake ciki a Najeriya, Buhari ne ya samu a cikinta. Tsohon shugaban ƙasa, wato Muhammadu Buhari wanda ya sauka, wanda mu namu ne muka ɗauke shi muka kai shi wancan gida, muka dawo da shi, muka ɗauka shi muka kai shi, shi ya samu a cikin wannan bala'i. Bala'in dalan nan, ya za ka yarda dala ka ce ba ta tashi ba? Dalan nan kai baka da ita, baka buga ta. Mai kake sayarwa a baka dala ka kawo Najeriya. Man shekara 2 daga lokacin da Tinubu ya hau, man shekara 2 da 'yan watanni Buhari ya sai da shi ya karɓi kuɗin. Ina za ka samu dala? Kuma su mahukunta sun san me aka yi, su suka san me aka ta, me suka tarar. Man da ake haƙa na shekara 2 daga lokacin da Tinubu ya ansa, na shekara 2 an sai da shi. A gaya mutane gaskiya. Shi sa wancan lokacin na fito na faɗa, haƙuri ya zama dole. Yanayin da za a shiga bayani ne mai kyau. Kuma gashi abin ya zo mana. Duk muna magana ne akan wannan abu ne mai aka ce kuskure ne shi shugaban ƙasa wanda ya sauka yi. Saboda ba za ka ce yau ɗin nan za a karya ka ba, a karya ka kai ba karya ba. Don cewa ne Buhari ya dama dama da ƙasar nan, ya yi kace kace da ita, amma aka zo aka dinga cewa ai ni
Wai har yanzu kana nan akan bakanka?
Yanzu maimaita maka nake.
Ana ta zaton
Ai yanzu wannan abun gashi dai ta nuna maka a fili. Abin da na faɗa mai aka cewa wata 2 ko 3 ko 4 baya, gashi yanzu ya faru. Haƙurin da ya dolan nan kake gani, ba yanda za a karairaya ka, ka ce wai yau kuma za a ɗora ka, wai ka fara tafiya, kuma ka ce kana saka jari. Ba mu da dala. Dalan nan sawo ta ake, me aka ce kawo ta ake, kuma sai mun ba da mai za a kawo ta. Mu ba wai wani noma muke fitar da shi ba, mu ba wani haƙa wani, mu ba wani abu da muke kerawa a nan. Man nan da Allah muka dogara da shi muka dogara. Man nan na shekara 2 an sayar, wa ya gaya ma? Na ce Buhari ya tumutumar ƙasa, kun ce ba haka ba. Idan ma Allah ya taimaka shi wanda ya karɓi mulkin yana da basira, kuma Allah ya taimake shi ya iya, saboda ya juye Lagos shekara 2 da watanni, wanda baya ne aka ce ba a bashi gidan, abin da ba abin da ya canza mai lissafin shi. Yanzu ma haƙuri ne da yadda na faɗa. Ka san an ce a haƙuri, a haƙuri, mutane an yi wancan lokacin an yi haƙurin baban giwa, abin mutane ba su ji daɗi ba. Saboda haka yanzu ba yadda za ka yi, ba yadda za ka yi, ne aka ce a karere aka ce za a gyara ka yanzu. Dole Bola Ahmed Tinubu yanda ake yi ɗin nan haka za a riƙa tafiya a hankali a hankali. Abu ɗaya ya rage mana, wanda shine mu taimaki junanmu da kanmu. Na farko dai mu fito mu riƙa yin abubuwan da za a riƙa saye. Na biyu kuma mu riƙa taimako yadda za a yanzu dole ne a tsaya akan gaskiya. Buhari ya zo ya yi hidimomin shi ya ɗora akan ƙarya ne. Ya za a kashe da mun Najeriya shekara 2 ba gaya mu kowa ba, duk talakan ba wanda ya sani. Ka gane? Kuma yake tafiyar ka. Yan dalolin da suke cikin nan gurin kun haɗa kai da wasu mutane an tattare kuɗaɗen an tafi. An zo an ba asusun ba komai. Man da za mu haƙa ma na shekara 2 an sayar. Ina maimaita maka abinda baka ganewa, kai fa da Allah ka dogara fa, da mai ka daga ɗan Najeriya da mai ka dogara. Man nan fa na shekara 2 kafin Buhari ya tafi da sai shi. Ni fa ina magana ba wai adawa nake za ka ba, ina magana, ina so mu magana ta gaskiya ne. Mu gaya mutane gaskiya, da ɗan jarida da malami da wanda yake wallafa ko mawaƙi ko wani mutum wanda zai ba da sako, dole ya tsaya ya gaya mutane gaskiyar lamari. Ka zo ka ce za a ɗora akan ƙarya ba zai yiwu ba. Dole mu zauna da gini ya da kafan mu, a nuna mana layin da za mu iya taimakon kanmu. Ni ina ganin wannan shine yafi, ba mu tsaya muna maganganu ba. Magana ta gaskiya, Buhari ya ci amana wannan ƙasa, ya ci musamman mu yan arewa wanda mun yarda da shi da igiyar zato muka dinga tafiya, muka dinga tafiya.
Wai mulkin nan ba da ku aka yi ba har cewa gwamnatin Kowa a ƙasar nan.
Da mu aka yi. Ai, ana nuna maka wai gaskiyar gaskiya kenan. Gaskiyar gaskiya kenan. Duk wanda ya zo ya kuskure a zo a faɗa. Ai abin da muka faɗa cewa muka yi, ba wai na ce a'a ban ni ban yi Buhari ba. Na fito na ce maka ba wanda ya Buhari ma kamar ni. Amma na fito na ce a ƙarshe na yi rakiya, na yi rakiya, na ga me aka ce kullum, me aka ce muna kyauta zato ne. Abin ya zo ya kwaɓe, kwaɓe wadda shi kan shi da yake kai bai san yadda ta kwaɓe ba. Sai da wannan abin ya zo, gashi yanzu an zo wahalar da aka shiga ba a taɓa shiga irin ta ba. To ainihin abubuwan da na faɗa su ne suka fito. In dai mutum zai mun adalci. Ana sauka da aka buɗe yadda ƙasar nan, me aka ce labulan ƙasa, aka ga abin da ke kayan cikin cika. Na zo na faɗi abin da yake zahirin gaskiya. Dole mutanen Najeriya sai sun yi haƙuri. Abin nan da muka ta faɗa lokacin Buhari, to yanzu ma ya ragargaje ƙasar mu ba mu sani ba. Saboda haka yanzu an zo ba komai a cikin lalitan nan. Man ma da za a haƙa na shekara 2 an sayar. Mu da can lokacin arewa nan da kake magana ba mu san kidnapping ba. Ta kafin Buhari ya zo muna ji ana Boko Haram ne a wani ɓangare. Da Buhari ya karɓa man nan ana me aka ce ana haƙar 1.9 2 million barrel ɗin da ake sayarwa. Kafin Buhari ya tafi sai da ya mai da shi miliyan 1 100. In na ce dama dama ka sa ku ce ƙarya ne. Man fa da kake takama da shi din inda ake haƙan da ya zo a 2 miliyan ya karɓa, 2 miliyan barrel.
Da ya kafin ya tafi sai da zama miliyan 1 da wani abu. Ya karya abin kenan, ka fuskance ni? Kuma man ma wannan din ma da zaka riƙa haka a hakan, ka fuskance ni, ya sayar. Shi yasa na ce an shiga wani yanayi, dole sai dai a yi haƙuri. Ba wai ana magana, a'a, mutane su fahimci gaskiyar abin ne. A wannan ƙasar aka ce an saci sayin ɗin shugaban ƙasa. Kai ka taɓa ganin an saci sayin na shugaban ƙasa? Inda ba shugaban ƙasar mahaukata ba ne. Sainin fa, signature shugaban ƙasa aka ɗauka, aka je aka fidda kuɗi kuma a bankin ƙasa, babban bankin ƙasa, signature shugaban ƙasa. Wani mulki ne wannan? Dai wannan gaba da nake son na maka ka domin aka ce mun dogara da Allah, mun dogara da mai. To man da muke haƙa yanzu akan bashi muke biyan bashi muke, wa zai baka dala? Sai ka kai man nan za a baka dala, ina aka same ta?
Kana nufin ka ce ku yanzu ba wani abin da za ku iya yi a matsayin ku na waɗanda ƙasar take hannu?
Ai da ba abin da Da ba abin da za mu iya yi ma, da yanzu ƙasar ba haka take ba.
Ma'ana jam'iyyar APC.
Da wani ɗan dagajin ne ba Bola Tinubu ba, wallahi tallahi su me aka ce guduwa zai da kai ya ce ya me shi ya haƙura. Ɗanmu ne ya fasa mana tayan nan. Ni na faɗa wancan karan, na ce hanya Abuja ba na iya bi, ba ka iya bi, ɗan uwanka ba iya bi, sai ta zama dole. Amma yanzu alhamdulillah, bakin gwargwado za ka hau hanya Abuja da daddare, tun daga Abuja kuma har Kano, tun daga Abuja har Kaduna har Zaria. Mun gode mu Ubangiji, sauƙi aka samu. Yanzu an ce an sace ɗalibai. In an sace ɗaliban nan, yanzu ana samun sa'a, ana zuwa a karɓo wasu. Ai ba iya ɗalibai ake magana ba. Yanzu mutanen da ake zuwa a ci mutuncinsu a gidansu, a ba su tsoro, a firgita ka, ka fuskance ni? Yanzu kuma kamar wannan bala'in da ya shigo na dala, duk abin da ka saya yau baka da garantin gobe. Ai duk wani abu ne wanda aka binne, bama bamai ne aka binne, baka san yadda suke tashi ba. Kamar ciyamomin local government da gwamnoni su haɗu guri ɗaya, su zauna su ga yadda za su taimaki na ƙasa. Gwamna ya taimaki ciyaman, ciyaman ya taimaki kamsila, kamsila ya taimaki na ƙasa da shi. Ko ya aka motsa ana samu. Shine muke ba da shawarar akan kowa ya kamata ya je ya taimaki mutane na ƙasa. Ba zai yiwu a ce kai kana da kuɗin da zaka ci na mutum 100 ba kai kaɗai, kuma ka zauna kuma ka ce wancan bai da kuɗin gobe da jibi, kuma ka ce ya zauna lafiya, kuma lafiya ba zai yiwu ba. Dole sai mun taimaki junanmu. An ba da biliyan 30 ga gwamnoni daga wata 2 ko 3 zuwa yanzu a rage raɗaɗi. Waye ya fito ya ce ma ƙarya yake?
Akwai gwamnonin da suka ce har yanzu ba su ga sako ba.
Duk wanda ya fito ya ce bai karɓi wannan ba, ƙarya yake yi. Duk wanda yake fim yanzu a Najeriya, ɗan Najeriya ne shi, Ali Nuhu ne shugaba.
Kai ka ba da sunan shi kenan?
A'a, ai ko ban ba da sunan Ali Nuhu ba. In aka ce Ali Nuhu aka ɗauka, kaga ai zan ji daɗi. Ka gane ko dai karama ka ne cije ni, aka ce a cikin mu aka zo aka ɗauki shugaban duka fina-finan da wanda za a yi da nawaye da nawaye.